To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano Universal taku Baby Nice, gida gida, lungu da saƙo, ta unguwar Kurna, ta Bacirawa, ta Dawanau, ta Ɗan Dishe, ta can garin nan, wato shi ɗaya garin na kusa da ɗayan, gaban ɗayan, kafin ka je ɗayan inda za mu tsaya a ɗayan. To, duka dai masu sauraro, daga Sharaɗa nake, kuma gashi Allah ya kawo ni za mu ci gaba da tattaunawa tare da ita kanta wannan bazawara mai ƙuruciya. Duk da dai abin nata yana ta canja salo. A shirin da ya gabata mun ji inda aka yi ta badakala akan yaran nan. Kuma daga ƙarshe dai ba a kawo su ba. Har duk lokacin da kika ji kamar an zo sai ki ji kamar su ne. Su can sun ja tunga, kuma nan kun ja. To ya aka ci gaba, me ya ci gaba da faruwa?
Jama'a, assalamu alaikum. To ana cikin haka nan ba a kawo min yaran nan ba har kwana 2, aka ce yayi ya tabbata kawai in yi haƙuri. Ni dai ina kuka, hankali na bai kwanta ba. To kwana sati ɗaya da yin haka sai ga kanan shi da shi ya zo, sai da aka yi sati ina gida haka. Shi ma dai da aka zazzo kanan babansa izo, babansa izo shi ma sau biyu, duk dai aka ki, aka ce dole sai ya zo. Duk sai aka ki sauraron su, yan uwana duk suka ki sauraron su. To shi kuma tsoron da yake ji wai kai izo yan uwana su haɗu su yi ma duka, rama min dukan da yi mun. Wai shine isa ya ki zuwa tun daga ƙarshe farko. Sai suka kawo min takarda. Muna zaune ni da mamana a zaune, muna zaune kawai muna gaisa da shi, aka musu yin faɗa har ɗaki suka shigo muka gaisa kawai sai imi Sai miƙon takarda.
Ta sasanci ne?
Ina miƙo min takarda, ina duba takarda sai na ga saki, sai na ga saki ɗaya. Sai na ce wa mama na saki ne, ce ta ce saki ne, ta ce to Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ai wallahi ne miki wannan, an ji mama na. Ta ce Allah ya sa a gaban su din, ai kar ta nuna damuwa a ce da mun damu. Ta ce haka, ta ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Ta ce ki kwantar da hankalinki, yara ki tai musu addu'a. Ta ce wuya ba ta kisa, ki kwantar da hankalinki. Na ce yanzu ba za a ebo 'ya'yan? Ta ce wannan ebo su ba abin da za a ebo su, su kawai ki ban musu, da sun ce za su riƙe ki ban musu su kawai. Kenan kuwa haka aka yi, ni dai har hankali na bai kwanta ba. Kenan yayar maman nan na wacce ta ce za ta sa ni makaranta, ita ma he ta zo. Da ta zo ta ji abin da ya faru, ta ce to ai ba matsala, ki kwantar da hankalinki, yara Allah ne mai rayawa. Suka fara yi min lissafin wa'annan ma suka rasu haka suka bai 'ya'yan ya suka yi, ga su nan sun rayu kaza kaza dai. Suka dinga kwantar min da hankali. Sai suka ce daman ke ma kin ga kina son yin makaranta, kawai ki shiga makaranta. A lokacin ma kan ta tafi da ta biya min komai, har kuɗin fam yi kaza komai dai ta yi min. Ta ce ki dage da karatu kawai, yara kuma ki ta yi musu addu'a Allah ya raya miki su. Shikenan ku ana cikin haka. To bayan na ma yi idda haka sai suka dinga biko, i dinga jaura, shi ma i aiko abokai, ya aiko waye. Shi kenan a lokacin sai baba mu ta ce ai tun da farko aka ce izo sai bai zo ba, sai takarda ika, sannan kuma da ka ba izo. Ta ce wallahi ba zan koma ba.
Ta ce yayi wancan auren nan?
Sannan ba a yi auren ba, an kusa auren, wai so ake kafin ta zo in koma ni ma saboda wannan 'ya'ya a lokacin. To a lokacin ma ba zan manta ba, na ɗan yi mantuwa a baya, bayan mun je iban kaya har ta gaji da 'ya'yan, ta raba biyu, ta ba shi rabi.
Kamar ya?
Ta ɗau ƙaramar macen, shauran guda uku ma duk suna gurinsa.
To shi
Sannan muka je iban kaya, suna kwance ya musu yin faɗa a ƙasa, shi kuma ina kan gado.
Su a ƙasa?
Su kuma yaran a ƙasa, sauro ma ina ta cizon su a lokacin. Hankali na ya tashi.
To amma shi ɗan gangan a sama, su a ƙasa?
Su a ƙasa. To mu ba ma iban kaya da ika takardar da daddare, yayana ina zuwa aka gaya mai, shi ce to me za a jira, kawai a je a ebo kaya. A daren aka ce dare fa yayi, gashi lokacin an yi ruwa ma an ɗauke. To lokacin ina da mota shi, ya ce a je a ɗan rago wasu abubuwan tunda sai an samu babban mota haka. Sai muka je, ba ma Mene ya ɗauko katifa ba, kawai wannan ɓacin ran da iga shi ina kan gado, su kuma yaran suna kwance a ƙasa.
Kuka jirgito katifa.
Eh, har wannan ƙaramin ɗin.
Bace tashi.
Sai
Tashi a bada katifa.
Anta Asma'u, kawai sai yayana ya ce ka tashi za mu ɗauke katifar. Haka i tashi. To lokacin sun yi bacci, sai ƙaramin ne kawai bai baccin ba. Sai ya kama tahin su, ku zo ku tashi, ga wance, ga umma ku ta zo, wance wane ku tashi, ina tahin su. Aka ce me na tahin su, ka bar su, in ji yayana.
Su yi bacci.
Eh, su kuma eh, daga katifa aka ɗauke he abin nan aka bashi.
Kai dai ka tashi sai ka ɗaga katifa Ka raga.
Eh, aka ɗoro katifa a sama aka taho. Shikenan tunda na zo hankali na, na ga yaran dandanan har sun rame, dandanan sati ɗaya har sun rame.
Rashin uwa ai tashin hankali.
Eh, hankali na ita tashi, na zo kamar na ce in karɓo wannan na hannun nashi, ina ta kallo na shi yaron, ina kallon shi, ido na har ya ci ciko a lokacin, kamar na ce ibani dan kuma ba dama.
Wannan rabuwa.
Eh, an ce wa za a wallahi an ta sama ina ji ina gani haka na baro yaron nan, ido na ya ci ciko zan kuka.
Akwai tashin
Ina zuwa gida na tagumi, ranar kasa bacci nai. Shikenan to na fara zuwa makarantar nan, shikenan na je ma bana gane komai saboda tunanin yaran nan a rayuwarsu da suke. To lokacin sun fara rayuwa mara daɗi, sun rame, sun abin nan, ana ta kamun matsalar su, ana ta kamun cewa ga rayuwar da suke yi, an raba shi ma tare ike kwana da su, ta ce ba za ta iya ba. Kenan ana cikin haka gaba ɗaya hanyar da zan bi ma an gansu he na daina, sai aka hana ni, aka ce kan in sake ma in bi hanya. To a lokacin tun kafin ma na idda, kenan wannan aure sai ya ƙare tunda ya abin nan. To bayan ya gama bikon ya abin nan, aka hana shi, sai ya haƙura, sai ya daina zuwa. Kenan na ci gaba, na fara zuwa makarantar, na je ma bana gane komai, an ta Sama'u, bana gane komai saboda tunanin yaran nan. Shikenan har in aka bamu hadda ma haka zan kasa yi, sai dai to sai Allah ya haɗa ni da wata aminiya abin nan a makarantar haka, sai dai ta yi min rikodin haka a waya, in na zo zan ta biyawa haka da haka na riƙe. Ni dai ƙarshe abin da ya idame ni na rasa yadda zan nan kuma da na fara damuwa sai mama na ta dinga yi min faɗa ne, wai yaran nan tare aka halicce mu da su da ba zan yi haƙuri ba kaza tete min da ya faɗa haka dai he na haƙura. To ni dai da tun ma abin ina damu na har kuma na fara ɗan abin nan, na je makarantar nan har na gaji dai bana gane komai, har na gaji na yi wa malamar magana, na ce a dinga taya ni da addu'a ga halin da nake ciki. Na gaya wa malama bayan an tashi, ta ce to in aka tashi ana yi min addu'a, ta ce yanzu ba damar yanna za a kuma ana ce mahaifiya ta taƙi abin nan, ni kuma saboda yaran nan kawai da nake so in koma, ba wai wani abu. Ta ce to yanzu bayan na za a yi in je in same ta, in ji malama. Ta ce na ce ina zuwa, kina zuwa kuma yanzu kin ga za ta ce ni na gaya miki, nan ma za ta yi mun faɗa. Ta ce to yanzu ya ke so? Ai na ce ni so nake kawai ma ni in je in ga a halin da suke. Eh, ta ce to wannan ƙawata da na gaya miki, na ce ta ce take min rikodin in je gidan tambiya haka.
Karatu.
Eh, sai ta ce mini to tunda mama mu ta san mun abin nan mun daɗe da ita a makaranta sosai, jinin mu ya haɗu da ita. Sai ta ce akwai yadda za a yi mu je. Ta ce amma sai dai ke min alƙawarin kin je ko a wani hali kika gansu kawai kakki ni kuka, kawai ki dake. Na ce insha Allah zan dake. Ai muka shirya ya ta ce amma zan je gidanku, in na je gidanku zan ce za ki raka ni unguwa haka, in kika raka ni
Daga can.
Eh, daga can sai mu wuce. Na ce to. Ta zo suka gaisa da mama, ta ce dan Allah zan ɗan raka ta unguwa kaza kaza, za mu je mu dawo yanzu. Ta ce to. Muka wuce kawai muka je muka ga yara. Wallahi kake so ki ga a halin da na gansu yaran sun lalace, sun kwanjame, duma suka kasa gane ni gaba ɗaya.
Sun shiga tashin hankali.
Yan biyun ko ba a magana, kowanne na kai hannu zan ɗauke sai su makale hannu haka.
Sun manta.
Eh, sun manta. To ni dai ban san sannan na fara hawaye a gurin ba. Kawai sai ta ita kuma sai kakata sai ta fara cewa oh, yaran ma dan sun ƙi yadda da ke shikenan sai abin kuka. Ita fito tana gayawa abokan zaman nata, ai sun ƙi yadda da ita shi isa take kuka haka, ta dinga abin nan. Ni dai na tashi wannan ta riƙo hannuna ta ce ai dama na gaya miki ki daure kika ƙi, da na san haka zaki da ban rako ki ba.
Ba a Rako ki ba.
Eh, haka dai muka da gida. Kan zo gida kaina ya fara ciwo, zazzaɓi ya rufe ni. Na zo to ina so in faɗa kuma ina tsoro me isa na je tunda ba a san ma Ba a san na je ba.
sani.
Kenan aiko dai na kasa daurewa, dare ina yi na gaya wa mama, na ce Na ce na je na ga yaran nan a halin da suke. Ko wai tunani na kawai in na faɗa ko za a ji tausayi a kawo min su, ko za ta ce a je a ebo su. Wallahi ta dinga yi min faɗa, mai isa na je, mai isa na je, ta dinga yi min faɗa kar in ƙara hanyar ga in ta ƙara ji na je wallahi raina zai ɓaci. Ta dinga yi min faɗa, ta ce kar ta ƙara gani na a hanya, in dai Allah ya yi rayu ne za su haye. In dai za su masu taka ƙasa ne za su haye, in kwantar da hankali na. Ta gama min, na ce to shikenan. Haka na haƙura ina yin tun kafin ma na idda sai Allah ya kawo mun wani. To sai i biyo ta hannun ƙanin babana. Ina biyo ta hannun ƙanin babana haka mun fara abin nan. To ni ina yin ma idda a lokacin aka ce in fito, wallahi sai da na ji wani iri a jikina. Wallahi hankali na ya tashi.
Wato shi Kasawa ya tsare ma har sai kina ƙarasa idda irin
Eh, ina ta lissafa ranar washe garin da ni idda kawai sai gashi ya zo. Daman ya yi magana da ƙanin babana. Kawai aka ce in fito, wallahi sai da na ji wani iri. He nake ganin uwana ci amana wancan na fita.
Shi wancan?
Eh, wallahi sai na dinga tunano rayuwarmu da zaman da muka dinga yi.
Ke da aka yi wa ƙuruci. Amma kin ɗan ji daɗin zaman da yake.
Wallahi haka na dinga tunanin. Sabo kawai, sabo ne da wannan kuma.
Da ƙauna.
Ba Da ta yara ba.
Da yara. A ta shi ɗin ma dai.
An ta sama haka dai na ji gabana na faɗuwa, wai sallama ake da ni, zan fito in je wajen wani. Na je dai na kasa cewa komai dai. Haka har ya gama magana shi ina na dawo gida na zauna. Har aka yi magana zai kawo kuɗi, to sai aka sami yar matsala, aka sami yar matsala cewa kanansa ya yi azdan haka ba za a samu daman abin nan ba, ice a yi haƙuri a ɗaga. To haka dai Allah bai yi da shi ɗin ba dai, haka aka haƙura. Na ci gaba dai da yin zuwa makaranta ta haka har muka haɗu da wannan kuma da.
Ok, wancan daga wannan zancen kawai sai Allah sai zancen ya sha ruwa.
Eh. Eh, daga wannan zancen ba sai aka samu matsalar. To ba a samu bakin san an ce Allah ya yi ba shi ne mijina ba. To shi kuma da iga ina ta zuwa ba aurata zai ba, kawai sai i daina zuwa. To haka a lokacin ma suka dinga zuwa. A lokacin abin ya bani mamaki, an ta Sama'u. Sai na gane cewa dama maza wasun su to sai a hankali. Wani ba dan Allah yake zuwa, wani ba auren kama zai ba, kawai akwai abin da yake kawo shi.
Kasuwar buƙata.
Eh, kasuwar buƙata ba. A lokacin har da samari suka dinga jaura hankalin ni dai na ceto kenan duk wannan ne wa magana ya abin nan sai kiga ya daina zuwa.
Sai su gudu.
To a lokacin sai mama na ya take tunanin ko saboda ta hana ni zo komawa ki isa ni kuma ba zan aure ba, tunda ta ga dai gashi ba rasa ne ba.
Nan kuma bata san 'yan gidan
Eh, bata san su ba ne. Nan gashi sun abin nan suna ta zuwa kullum ana sallama da ni. She na ce mata he ta fara jin haka ba daɗi haka. Wata ran he ta tayi ran nan ba daɗi. Sai nake he na kaya mata na ce wa'annan fa da ke gani duk fa ba abin nan ba aure ne ba yake kasu ba. In suka zo na ce su fito he su daina. To tunanin ta korar su nake. Da na gaya mata ita ce to Allah dai ya zaɓi abin da ya fara kai, ke dai ki kula da kanki kaza kaza. Ta yi min daina siya haka. Na ce to ana cikin haka shi ma yayana sabida ina ganin jaurar da ake shi ma sai yake tunanin to shi a lokacin ma ya so in koma gaskiya. Ita ce kawai taƙi. Tunda duk ƙannan babana duk sun haƙura in koma saboda 'ya'yan nan. Duk sai ta ƙi. To haka dai aka haƙura aka abin nan. Shi ma ya dinga in fito da abin nan hankali na da ita duk dai suka ɗan nemi abin nan ɗin nan a gidan nan ba na sakewa gaba ɗaya saboda suna ganin uwa ba zan yi auren ba ne, ba na son yin auren. Ni kuma ba su san me ike damuna ba. To haka ana cikin haka kawai sai na tafi unguwa wata ran kawai sai muka haɗu da wannan da na aura. To ina bakin titi ma haka kawai sai na abin nan sai izo haka haurowa zan in taho gida, na je gidan wata yar uwata kawai sai ya ce ai shi a zaune ma yake a gidan mai, kawai ya gano ni ita na ya ce in zo in hau mana ya rage min hanya. Sai na ce a'a, na ce ai ni ba nisa zan yi ba, na kawai karasawa zan yi. Ce ai to ai ba sai da ke zan ba baiwa Allah. Haka dai na hau dai, da ne jin uwa ba zan hau ba kawai sai na hau a daidaita ne haka. To sai ina hauro da ni titi haka kawai sai i gangaro da ni haka sai isa ya tsaya sai na sauka na ce ai na kusa ma zuwa gida. Ya ce gaskiya tunda na ganki na ji ba zan iya in dai na baki uwa zan mutu. Na ce to Daga gani
Salo. A lokaci ɗaya
daga gani na ce to daga Ni na so ɗaya ice ba ni lambaki. Muka yi musayar lamba, ice an jima zai zo, shi fa da gaske ike ba wasa. To ni kuma ganin hakan daman ga yayana ya fara takuran a lokacin. Kullum he kama mun faɗa na ƙi yin aure, na zauna. A lokacin na kusa shekara haka a gida. Kullum faɗa yake mun tunda ya ga ina yin baƙin, amma shi yake kora su ma, tunda wata ran ina cikin shirar zai ce su taso in taho gida dare yayi. To shi kenan ana cikin hakan kawai sai wannan ya zo. To dama shi da gaske yake zo, ina zuwa kawai sai ya sami yayana kaza kaza gashi shi dai wallahi da gaske yake shi a sati 2 ma sai ya gama. He ice to shaf shaf. Sai ice a sati 2 ice to ba matsala, Allah dai ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Washe gari ma ya dawo haka ya ice zai kawo kuɗi. To da ida sai ya nuna min cewa shi baya son haihuwa akai akai ne baya so. Ba wai haihuwa ce baya so gaba ɗaya ba.
Yana da mata kenan?
Ina da mata. Da ina da mata ashe to kin ga ba a yi ma a lokacin da za a yi bincike sai aka dinga sai ice shi ba ɗan nan ba ne, baƙo ne gaskiya. Garin su ya faɗi sunan garinsa a nesa yake haka. Sai aka ce to za a yi bincike haka. To wa'annan sati 2 da haɗuwan mu haka ba ma a je an yi binciken ba, sai aka samu wannan maƙotan mu sai ice ai ya san ina yake, sun zauna a kusa da gidan malamin sa, daman shi almajiranci aka kawo shi. Ice ya zauna ya san malamin sa, kuma malamin sa yana zuwa malamin sa ya aka ce yace ai duk inda kuke so a gidansu duk ya sani zai kai, zai kawai aje zai kai mu har gidansu. Shikenan ku aka abin nan. Ana kawo kuɗin nan sati 2 sai aka abin nan sai aka sa rana sati 2 a
An je can ɗin binciken ko ba a je?
Ba a je binciken ba a lokacin, tunda aka ce wannan malamin ya ce ai duk sanda kuka shirya kawai na sani ba shi ba ɓoyayye ba ne kuma ya daɗe a garin. Kawai suna jin haka ba su yi binciken ba.
Yayin
sai suka haƙura ba su yi binciken ba. To bayan an yi abin nan ɗin, bayan sati 2 an kawo kuɗi, sai wannan yayar mamana sai ta zo ta ce kaza kaza da aka gaya mata an kawo kuɗi, sai ta zo ta ce aka ce amma kuma ya ce sai dai in yi allura. Allura. Eh, sai dai in yi allura, shi baya son haihuwa akai akai.
A mutanen gidan ku da aka gaya wannan dama?
Eh.
Ke gaya wa ke?
Ni ya gaya, sai na gaya wa mamana.
Eh. Da kafin ai auren ki ne yake so ki allura?
Eh, na yi allura ba kafin ai auren. Sai na gaya wa mama na saboda ka a zo wai a samu matsala a ce na ɓoye ko. Shi yasa na faɗa. To da na faɗa kuma shikenan sai yar maman nan na ta ce gaskiya ita bata yarda da wannan allura ba. Ai kenan ai ta allura kuma yake nan matsala kuma ta samu a zo ana da an sani. Ta ce ita dai bata yarda ba, kuma da kayin auren ma ba zai bari ma ko ɗaya in yi ba, kawai sai zan fara allura. Eh, ta ce a'a bata yarda ba, a mayan masa da kuɗinsa. Ai ko ina zuwa shira na ce kaga zancen allura nan da kai ne, kuma iyayena sun ce gaskiya ba sa son allura, kaga yanzu ya za a yi? Ya ce shi kuma gaskiya in dai ba a yi alluran nan ba shi gaskiya ba zai iya ba.
To allura.
shi ba dole a yi Lokacin 'ya'yansa uku.
Nawa amma lokacin? Matar tana iban da ita a garin take ko a wani garin?
Matar ba Gaskiya ba a san da ita ba, kawai shi dai ya ce matarsa ɗaya da 'ya'ya uku, amma bai faɗi komai ba na shaurar rayuwarsa, sai da na shiga ɗin na sassan wasu abubuwa. To bayan an abin nan sai ice ai shi in dai ba allura. Na ce to yanzu kai umarnin ka zan bi ko na iyaye na? Na ce kan bi umarnin ka kuma a zo a samu matsala, kaga iyaye na za su ce ai me yasa haka? Na ce dan Allah ka yi haƙuri a hakan, in Allah ya yi sai ka gama Allah ya ɗaga mana hakan kawai. Sai ya ce ai shi kan a'a. Kawai sai ina zuwa shi rakwa sai na ɗauko kuɗin sa na bashi.
Kuɗi? Kuɗin ke ba?
Eh.
Kuɗin allura?
A'a, ba kuɗin allura ba, kuɗin auren da ya kawo.
A'a, to dama ba iyayen ke ba ba?
Iyaye na iban a'a, ai na san inda aka ajiye, an kayo gidan yaya, ina gidan gurin yaya na.
Kika je ki karɓo da sanin wa'annan?
A'a, shi kuma yayan na sai i ɗauka i baiwa matarsa ajiya.
Ke kuma kika je karɓa a gurin matarsa?
Na je na karɓa a gurin matarsa.
Yayan amma bai sani.
Bai sani ba.
Kika ce ga kuɗin.
Amma a lokacin da aka ce za a mayan ma an yi maganar da shi da yayar maman na ta zo.
Amma kuma tunda ba a hannun ke baki ba, a gurin su ne. Ya kamata a ce daga gurin su aka je mayarwa. Amma sai ga kuɗi daga gurin ki.
Sai ka kuɗi daga guri na kawai. Daman da na ga yayan na, tunda na ga da shi aka yi maganar kuma ya amince, kawai ina zuwa daman kuma ta ce ina zuwa a ɗau kuɗin nan a bashi, ita bata yadda ba, ta hango wani abu. Domin kuma ba mu hango shi ba, haka ta ce. Sai na ce to shi kenan.
An na ɗau kuɗin sa, ya ce a kuɗin kika dawo da shi? Na ce eh. Ce to shikenan, ba komai. A lokacin ba zan manta ba, idan ina da irin zuciyar nan haka kawai ija a daidaitan shi ɗauko ma 1000 ibani haka a ciki.
A cikin kuɗin?
Na ce a'a, ba zan karɓa ba. Eh, wullo min ce ai ba komai, kawai ke riƙe kya sha ruwa. Ija a daidaitan sa ya tafi da kuɗin nan. To ina zuwa washe gari aka kai min kuɗin wurin wata, ya aure ta a cikin sati 2.
Ya auri wata?
Ya auri wata.
To.
Shi kenan bayan mun rabu da shi, kin gama ban ni ma da lambar shi. Lokacin na je gidan wata yaya ta haka na zauna har muka samu barayi haka suka shigo mana suka sacen wayata. To a lokacin ma ni daman ban san kowa nashi ba, ko abokinsa ban sani ba, kawai gurin sana'a shi ya nuna mun. Iya nan kawai na sani, ban san gidansa ban san komai nashi ba sai wannan gurin sana'ar. Kawai sai na ce ba ni da lambar shi a lokacin gaba ɗaya. To ni ma abin ya damu lokacin, kin ga ban lambar kowa, ina kan wayan aka sace mu. Na dawo ban da kowa, ba wannan ma yake zuwa. Kawai na ci gaba da karatu na, na ci gaba da zuwa makaranta na. Kawai sai wata ran abin idamun lokacin sai mama na takuran ba zan yi aure ba kaza kaza, yaya na shi ma haka abin idamun, kuma nan sun hana ni in koma, ina son in koma.
Kuma ga wasu ba su zo ba. Barantana a ce wasu sun zo.
Na rasa yadda zan, abin idaman zaman gidan ma duk ya ishe ni. Shine da na je gidan yayar maman nawa sai aka sacen waya a nan. Na dawo gida ba waya. He sabon layi aka sai mun wata wayar. Kin ga ban da lambobin kowa ma wannan na sani. Haka na zo na ci gaba da rayuwa. Shikenan sai wata ran abin idan akwai wata makociyar mu, to ita ma aminiya ta ce, duk abin da yake damuna wallahi tana ban shawara mai kyau haka. Sai na je nake gaya mata, sai nake ce mata ni wallahi abin nan ya dame ni kaza kaza, ni na matsi ma abin nan. Ya take cewa to yanzu baki da lam. Ya na ce ni da zan samu ne ma ni wannan din idani na yadda ne allura sai in yi ma ba su sani din ba. Ta ce au haka. Ta ce to yanzu ya ke ganin za a kin san gurin sa? Na ce na san gun sana'arsa. He ta ce biki san wani abokinsa ko wani abu ba? Na ce gaskiya bai taba zuwa ma da wani abokinsa, shi kadai yake zuwa. He ta ce to yanzu yanna za a yi kawai ki shirya ki je gurin sana'ar nashi. Eh, ki irin zuwan kawai abin nan kika abin nan kawai zuwa unguwa kika zaki wuce kawai za ku dan gaisa. Eh, ita ce mun haka. Na ce a'a ya haka? Ta ce kawai ki je, babu wani komai, kawai ki je ba wata matsala. Ta ce ai da na san haka ne ma ai raba ku, ai akwai wannan ake yin na Hausa na gargajiya ba sai an yi allura ba. Ta ce ni ma kuma shi nake. Ta ce baki ga yara na kaza kaza, ta dan gaya mun dai. Ta ce ni ma kin ga sai in baki kawai ba sai ma an yi allura ba, dai allura ce ba sa so ba. Na ce eh. Ta ce ba matsala, ki kwantar da hankalinki kawai ki je. Na shirya a lokacin a gidanta ma na shirya har ta feffesan turare haka.
A gida?
Eh, na je na muka gaisa da shi. Kwana biyu ba faɗa mai ikawa gaba. Na ce a'a, waya ta ce ta samu matsala kaza kaza. Yace to ba komai. Na ce amma ni na abin nan ma kawai. Ya ce to akwai wani wata magana ne ko in dawo? He na ce eh, in zaka daɗin ma ba wata matsala ba ce.
To, kafin ya dawo gara mu haɗa ina mu ina mu kar mu ma allura ta shafe mu. Wasu sauraro sai shiri na gaba.